أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 2 ga watan 1 shekara ta 2020, wato sabuwar shekara kenan, wanda ya yi daidai da 6 ga watan Jimadal Ula, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1441. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah Ubangiji ya sa Qur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya. To, cikin karatu mu na tafsirin Qur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratul Jasiya ne ko? Aya ta 33, kamar yadda Malam Idris Abubakar zai karanta. Menene Allah yake ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Wayannan mutane wanda Allah ya yi bayanin su, masu tawaye ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, masu tawaye da littafin da Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shine Alqur'ani. Allah ya ce wa badalahum sayyi'atu ma amilu, mugun abin da suka aikata ya bayyana gare su don sun ga halin da suka fara. Fa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'una, duk abin da suka kasance suna yin izgili ga Annabi Muhammad da littafin da aka aiko shi da shi, in ji Allah ya ce wa haqa bihim, ai ya sauka a kansu. Wato sun ga yadda aka yi da su ranar Badar. Ya ce
وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Allah ya ce wa qila yawma, sai a ce da su a yau, kiyama kenan, nansakum, in ji Allah, yau muna barin ku, ayin na tarukukum fin nari, muna mantawa da ku, muna barin ku a cikin wuta, kama nasitum liqa'a yawmikum hadha, ay kama taraktum liqa'a yawmikum hadha, kamar yadda kuka manta gamuwanku da wannan rana ta ku ta kiyama, kamar yadda kuka bar aikin da aka saku don ku kare kanku daga wannan rana ta kiyama, to yau ga shi abin da ya same ku, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace wa haɗine ne wa ma'awakumun nar, yau makomanku shine wuta. Wa malakum, kuma tunda ku za ku shiga wutar nan ba ku da min nasirin min nasirina kai ko masu taimaka muku, ba za ku samu wasu mutane ko abin da kuke bautawa da za su zo su hana aukuwar azaba akan ku ba ku da shi, inji Allah. Sai ya ce
ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا.
Al-yawma la
فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون.
Allah ya ce musu zalikum, ai zalikumul azab, wannan azaba da kuka za a muku an manta da ku a cikin wuta har abada, bi annakum muttaqastum ayatin lahi huzwan, saboda kun riki ayoyin Allah da izgilanci, kun yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam izgili, kun yi wa ayoyin Qur'ani da ya zo da su izgili, kuka ce sihiri ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace wa garrakum al-hayatud dunya, rayuwar duniya ta ruɗe ku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ittakatum ayatin lahi wa garrakum al-hayatud dunya. Yace fa yawma, to a yau, la yukhrajuna minha, irin waɗannan mutane ba za a fita su daga cikin wutar nan ba, kuma bayan ba za a fita su ba, wala hum yusta'tabuna, ba su zame wanda za a ba su dama su dawo duniya don su gyara ba. Wannan abun ya kure kenan, hukunci ya tabbata, babu yadda za a yi. Sai ya ce
فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين.
Lillahi alhamdu, ashkuru was sana. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbi samawati, ay khaliqi samawati, wanda ya halitta duk abin da yake cikin sammai da saman gaba ɗaya, wal ardi ko wa rabbil ardi, ay wa khaliqil ardi, kuma shine mahalicin ƙasa da abin da ƙasa ta kunsa baki ɗaya. Rabbi samawati wa rabbil ardi rabbil alamin, kuma shine ubangijin dukkan halitta baki ɗaya, daga ɗan adam har dabbobi. Inda mutum yana shaƙar duniyar nan, to Allah ya ce shi ya halicce mu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce:
وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Wa lahul kibriya'u, ay wa lahul azamatu. Allah shine da girma da buwaya. Girma gaba ɗaya sama da ƙasa, gabar da yamma ko da arewa, ta tabbata ga Allah. Wa huwa fawqa kulli shay'in, yana sama da komai, komai yana ƙarƙashin sa, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace menene? Fis samawati wa ma fil ardi wal ardi, cikin sammai shine da girma da ɗaukaka, a ƙasa ma shine girma da ɗaukaka. Wal hu kibriya fi samawati wal ardi. Yace wa huwa al-azizu, Allah shine mabuwayi wanda in ya tashi kama wanda suka kangare masa nan ba za su gagare shi ba, zai gaba da su. Al-hakimu ko kuma goni fi qada'ihi wa amrihi wa nahyihi, shine goni cikin hukuncinsa, cikin umarnin da yayi, a yi kaza a bar kaza, a hana kaza a bar kaza. Wannan Allah shine da wannan hukunci. Sai ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Suratul Jasiyah ta kare. Abinda muka fassara da kuskure a ciki, Allah ka gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku, Allah Ubangiji ya haɗa mu a cikin ladan kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Domin idan aka na bin karatu sun zaka ji wasu wurin ana kurakurai dole. Yau wane mu da alƙur'ani nan ba da yanzu akwai wata aya da na fassara ko jiya ko shekaran jiya, inda nake cewa am yaqulu naftara ala Allahi kadiban fa in yasha illahu yahtim ala qalbi. Da na zo fassara ta sai nace am yaqulu naftara ala Allahi kadiban, ko suna kirkira wa Allah ƙarya ne. Ka ji kuskure. Kaga am yaqulu naftara ala Allahi kadiban, ko suna ce annabi shi ya kirkira wa Allah ƙarya ba ne, Qur'ani nan ba Allah ya aiko shi ba. Kun je da fassara da nake, ina kwance na sa karatu, sai na ji ga inda na fassara shi da ka gani ba ko wanda ya tada ni ana Allah ya sawa. To haka abubuwa suke tafiya. Don haka abinda muka fassara cikin kuskure, Allah ka gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, da ni da ku, Allah ya tara mu Allah dan Allah ka haramta mana. Allah ka samu gaba lafiya. To yau wajen kwa musulmi, karatun mu yana nan, za mu faɗa cikin suratul Ahqaf. Suratul Ahqaf, wato kira akwai wa zakur aqa'adin idh anzara qawmahu bil Ahqaf. To sai ta ɗauki wannan kalmar ta ce ita fa sunanta kenan suratul Ahqaf. Allah ta bismillahir rahmanir rahim. Ha mim, ku saurara, huruful muqatta'at lit tanbih. Allah yana yekuwa kowa ya yi shiru, domin dama ya ce in ana karanta alqur'ani fastami'u lahu wa ansitu la'allakum, ku yi shiru, kar ku yi magana. Idan kuna haka Allah zai tausaya muku in kiyama ta yi. To don haka kowa ya yi shiru, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ga abin da yake so ya faɗa mana: tanzilul kitabi min Allah al-aziz al-hakim. Wanda bai sani ba dai ya sani, saukar da wannan alqur'ani shine alkitabi, ba daga mala'ika ba, ba daga annabi ba sallallahu alaihi wasallama, min Allah, daga Allah ne, al-aziz, magwayi, wanda ba wanda ya sai da gare shi, al-hakimi, kuma goni ga hukuncinsa. Babu abin da Allah zai hukunta dan adam ya ce abin nan bai daidai ba. Haka ne ko ba haka ba? Duk abin da Allah ya hukunta to daidai yayi. Idan ya ce jirgin ruwa da lorin da komai yayi ƙasa, akwai mai daga hannu? Akwai mai kai ƙara? Ka isa ka ce Allah bai daidai ba? Waɗe mutum za ka duk abin da ya hukunta na dokoki a yi a bari, hukuncin Allah daidai ne. Na abin da ya tsora wa bayinsa na alheri ko da sharri ne, hukuncin Allah daidai ne. Dan ba mutum sai ya ce mana:
ما خلقنا وأجل مسمى.
والذين كفروا.
والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
Allah ya ce ma khalaqana samawati, wannan duk bayan yekuwan da yayi, bayan ya yi yekuwan cewa wanda bai sani bai sani saukar da wannan littafin Alqur'ani daga Allah ne. Za ka kaga ba za a yi wasa da shi ba. Sai ya ce kuma ma khalaqana samawati wal arda, ba mu halicci sammai da ƙasa ba. Allah ce illa bil haqq wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su min al ajaib, na abubuwan mamaki daban-daban wanda ba za ka iya lissafa su ba. Allah ce ba mu yi su ba illa bil haqqi, sai don gaskiya, sai illa li tadbiqil haqqi, don a tabbatar da gaskiya a bayan ƙasa. Komai za a yi a yi gaskiya, komai za a yi a yi adalci, don haka na tsara sama da ƙasa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma na yi sama da ƙasa, na yi halittun da ke tsakanin su, haka mutane fa duk na zuba su wa ila ajalin ko wa ajalin musamma, na yi su don su kai ajalin da aka ambata musu. Kowane abu, dabba ne ko mutum ne, randa kwana ya ƙare za a gan shi ya mutu. In dabba ce za a ga ta mutu. Ba da haka ne ko ba haka ba? Duniyar kanta an yi ta ila ajalin musamma, akwai lokacin da za ta tashi a birkice sama, ƙasa a naɗe ta, yau ma naɗa sama a kaɗayin sijili lil kutubi, haka za a naɗe saman nan. Wal ardu kuma jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati, gaba ɗaya za a tara su kawai, su ma sun gama aikin su, saura ta ikon Allah kawai. Sai ya ce wallazina kafaru, amma wayanda suka kafirta duk da wannan wa'azi da aka musu, amma unziru mu'riduna, game da abin da aka tsoratar da su, aka musu gargaɗi da shi, mu'riduna, sun bijire, ay mukazzibuna, suna ta karyatawa. Sai ya ce
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض، أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Allah ya ce ya Rasulullahi, kul, ka gaya musu, ma ta da una min ara'aytum, ku bani labari, ma ta da una min dunillahi, abin da kuke bauta masa koma bayan Allah, ko menene? Mala'iku ne, annabawa ne, salihai ne, gumaka ne na sassaƙa, mutane aka samu aka riƙa, duk dai ku bani labarin abin da kuke bauta masa in dai ba Allah ba. Yace aruni, ku gwada mini, ma za khalaqu min al-ardi, suka halitta a ƙasar nan, daga cikin halittun da suke ƙasa, daga mutane har dabbobi har bishiyoyi har ciyayi, ku gwada mini ma za khalaqu min al-ardi, ku gwada min abin da suka halitta a bayan ƙasar nan. Wato Allah na ce mana in ka samu wanda ya halicci wani abu a bayan ƙasar nan, shi ma cancanta abota masa. To akwai shi ne? Babu da ba musulmi. Don haka babu abin da suka halitta a bayan ƙasa bai cancanta su a bauta musu ba. Am lahum shirkun fis samawati, tunda an yi tafiyar abin da suka halitta a bayan ƙasa, akwai ne ko babu? Babu. To ka tambaye su, am lahum shirkun fis samawati, ko sun taimaka wa Allah fi khalqis samawati, wajen halittar samai? Sun miƙa wa Allah ruwa? Sun miƙa wa Allah bulo? Sun riƙe wa Allah tsanin da zai hau? Ba su taimaka wa Allah ba, su komi a ƙasa ba, sannan da Allah zai san ba su taimaka masa ba. Ashe bauta musu ya zama aikin banza, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Am lahum shirkun fis samawati, to i'tuni bi kitabin min qabli hadha, ay min qabli hadha alquran, ku zo ne da wani littafi min qabli hadha, kafin saukar da wannan alqur'ani, wanda ke nuna ya cancanta a bauta wa wanda bai komi a ƙasa ba, wanda bai taimaka wa Allah yin sama ba. Ku zo da wani littafi. Idan babu wani littafi daga Allah da ya ba ku wannan izini, au asaratin ko asaratin ko min ilmin, ko ku zo da wani ragowar wani guntun ilimi, ai min ilmin anbiya'i, Daga annabawan da suka wuce, tunda ake jero annabawan nan, an taɓa zuwa wani annabi ya sauko da dalilin cewa a bauta wa wani Allah wanda bai sama bai ƙasa? Babu. Idan babu da littafi da Allah ya ba da izinin wannan abu, to ku zo da ɗan gurbin ilimi, ku ce annabi wane ya taɓa zuwa da wannan dalili, ga shi, ku zo da shi. Mala ai babu min ilmi in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya ne. Tunda annabawa suke zuwa kullum suna karantar da Allah shi kaɗai ya kamata a bauta masa. Har ma Allah yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: was'al man arsalna min qablika min rusulina aja'alna min duni rahmani alihatan yu'baduna. Kai ma manzon Allah ka tambayi duk waɗanda muka aiko su kafin kai, tun daga Annabi Adamu zuwa Annabi Isa, ka tambaye su ka ji, ko ka tambayi littattafansu, ko ka tambayi mabiyansu, shin mun sanya wani koma bayan Allah mai rahama da za a bauta masa? Babu. Don haka mutanen da suke bauta wa gumaka ba su da dalili, ba su da wani littafi, ko ba su samo wani gurbin ilimi daga wani annabi da za su zo su gwada shi cewa eh, ya cancanta an taɓa yi. Babu shi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce mana:
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة، من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Allah ya ce wa man adallu, babu sakare mafi ɓata daga cikin batattu, mimman yad'u min dunillahi, kamar mai bauta wa wani koma bayan Allah, ko wani ne. Wanda abin nan da ka bauta koma bayan Allah, mutane ne, gumaka ne, duwatsu ne, man la yastajibu lahu, abin da ba zai amsa masa buƙatar sa ba ne. Jama'a kun ji, duk abin da ka riƙe bayan Allah ka bauta masa don neman aljanna ko neman tsari da wuta ko neman lafiya ko neman arziki, Allah ya ce man la yastajibu lahu, abin da ba zai ansa masa ba ne yake kiransa. Kuma in ila yawmin kiyama, daga nan har tashin kiyama, kuma in a tsere kiyama ga su ga Allah, wa hum an du'a'ihim ghafilina gafiluna, su suna raskare ma za su ce mu tunda kuke bauta mana ba mu taɓa ji ba, shi ne gafiluna. A domin yanzu mutum da duk ka bauta masa, in ɗan adam ne, ka shiga ɗaki ka bauta masa, da Allah ya sani. Kaga dan sun ce mu ba mu san kun bauta ma ba, shine gafiluna, daidai suka faɗa. Ba za su iya amsa ba. In ka daga hannu ka roƙe su, wannan sai dai Allah. Ka shiga ɗakinka ka roƙe shi, yana jinka. Ka shiga ɗakinka ka bauta masa, yana jinka, yana ganin ka, wannan ka bai taka sai dai Allah. Amma duk abin da aka riƙa koma bayan Allah, Allah ya ce duk wanda ya riƙe su, man la yastajibu lahu, ya riƙi wanda ba za su iya amsa masa bukatarsa ba, in ji Allah. Wa hum an du'a'ihim, game da ma ibadan su da suke da roƙon su suke da bauta musu ɗin nan, ghafiluna, su ba su san ma ana musu ba, in ji Allah. Sai ya ce mana:
وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
Idza hushira nasu yawmal qiyamati kenan, idan aka taro mutane ranar kiyama, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, kanu lahum a'da'a, su waɗanda aka riƙa aka bauta musu za su kasance makiya, abokan gaba ga waɗanda suka bauta musu. Sai faɗa sai uwa uba a gaban Allah. Summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum tahtasimuna. Haka za ku yi ta husuma, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya ce kai ka ɓadda ni, wannan ya ce dama kai ɓatacce ne. In ji Allah ya ce haka za a yi kai, in ji Allah. Wa idza hushira an-nasu kanu lahum a'da'a wa kanu bi ibadatihim kafirina. A nan za su kafirce wa bauta musu da suka yi, su ce ba ku ba ku ba ruwan mu da ku. Idh tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al-'adaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Allah ya ce kai, lalle da za ka ga wannan abu da kaga abun firgita, lokacin da su waɗanda aka bi su suke neman kuɓuta, ba su ba waɗanda suka bi su, suna kuɓuta min alladhina taba'u, daga wanda suka bi su. Menene dalilin wannan tashin hankali? Allah ya ce wa ra'awul azaba, saboda sun ga azaba. Ganin azaban nan tashin hankali yasa wa taqatta'at bihim al-asbab, duk wani sababin girmamawa ya tsinke.
Wanda ka zo kana bauta maka iya kan girmamawa kenan. In mutuwa ma za ka kwanta, in ma ida sai mai kwanciya ake masa, ana rufe ido ana bauta masa. To ranar kiyama kuma Allah zai ga yadda za ka kasance, ga yadda za ta kasance. In ji Allah, kanu lahum a'da'a, za su kasance makiyan su nan ba su gansu. Wa kanu bi ibadatihim kafirin, sun kasance ma sun kafirce wa bautar da suke musu, ce mu ba ku ba ku ba mu ba taba ganin ku ba. Wannan kaji tashi hankali da za a shiga. Wa idza tutla.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين.
Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan ana karanta musu ayoyinmu na Alqur'ani bayyinatin, masu bayyana ƙarya da gaskiya, masu bayyana halal da haram, masu bayyana mummuna da mai kyau, masu bayyana hanyar shiriya da hanyar ɓata. Ga Allah ku ji ayoyin Qur'ani kenan. Bayyinatin, qala allazina kafaru lil haqqi, to waɗanda suka kafurta sai su ce wa lil haqqi lil Qur'ani, ga wannan Qur'ani da ake karanta ayoyinsa, sun ce hadha sihrun mubin. Lamma ja'ahum, lokacin da Qur'ani ya zo musu, sun ce hadha sihrun mubin, wannan sihiri ne, ƙarerayi ne bayyanannu. Ai sihirun, ai kadibun mubin, wato ƙarerayi ne, sihiri ne, shiri ne. Kaji abin da suka faɗa wa Qur'ani. Malama suna cewa su hanzala zuwa, ai ba wani su hanzala daga nan har tashin kiyama, duk wanda yau Qur'ani haka da shi ake yi. Wani hanzala da ɗan uwansa daga nan har duniya ta tashi ne, ƙwarai da gaske. Sai ya ce mana:
أم يقولون افتراه، قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا.
A'lamu.
هو أعلم بما تفيضون فيه، كفى به شهيدا بيني وبينكم، وهو الغفور الرحيم.
Allah ya ce in su Qur'anin nan ya zama tashin hankali gare su, am yaquluna iftarahu, ko suna ce manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam iftarahu, shi ya kirkiro Qur'anin nan ne. Domin in aka ce Annabi Muhammadu shi ya kirkiro Qur'anin nan a ɗaki, ya fito kuma ya ce wa mutane Allah ne ya aiko shi, me kenan aka yi? Idan ka kana da laifi ne, ka da laifi. To haka ne suke zaton Annabi Muhammadu yau Qur'ani. An ya kullu nafsara, yasa suka kaura cewa Qur'ani, suka kirki, suka ce ƙarya yi wa Allah. Ka ji fa abin da suka faɗa. An ya kullu, ya ce kul, ka gaya musu, in iftaraituhu, idan ni na shiga ɗaki, Allah bai zaɓe ni ba, bai naɗa ni manzo ba, bai aiko ni wannan Qur'ani ba, na shiga ɗaki, iftaraituhu, na ƙirƙiro shi da kaina, kuma na zo na tara jama'a, na ce jama'a ga Allah ya aiko ni, a ce shiryawa yayi. To kuna da Allah zai bar shi? Yace to a san da Allah zai kama ni da na masa wannan ƙarya, ku da na yi wa ƙaryar, fala tamlikuna li min Allah shay'a, ai fala tamlikuna li min azabillahi shay'a. Idan Allah ya kama ni da azaba, ba za ku iya kare ni da komai ba. Kenan ya nuna idan shi ya kirkiri Qur'ani, Allah ne ya kama shi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi ya kirkiri Qur'ani ba. Farkon sura nan take mana tanzilun min Allah al-aziz, saukarwa ne daga Allah madaukakin wayi al-hakim, wanda yake mai kunni. Yace fa la tamliku, huwa a'lamu bima tufiduna fi. Allah ya ce manzon Allah, Allah ai shi ya fi sanin bima tufiduna fi, cikin abin da suke kutsawa fihi, ai fil Qur'ani, min al-kadhib wal istihza'i, ai ƙarya da suke shiryawa kan Alƙur'ani da masu Qur'ani, in gidanci da suke wa Qur'ani. Allah ya ce wa manzon Allah, ai kai baka san komai akai ba, mu ne muka sani abin da suke faɗa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa a'lamu ma tufiduna bi. Allah ya ce to ka faɗa musu, kafa bihi shahidan baini wa bainakum, ai kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Allah ya isa shaida, ya shaida akan wannan Alƙur'ani zo muku da shi. Allah ya isa ya zama shaida tsakanina da tsakaninku akan wannan Qur'ani mun.